Bi munafikai ka ya manzon Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka bi munafikai da kafirai ka bi ka.
Alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan dama Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, ko a masana suna gaya mana abin da ba zai yuyu a riska ba ne, ko sai dai mutum kawai ya ƙuluna khabbirna fa anta khabiru fa ma ana in khabbartuhum bi amini. Ba abin da zai yi a riska ba ne, ba abin da zai yi a iya sani ba ne. To shi cikin waɗannan ma'anonin Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon riskan waɗannan ma'anonin, ya ba mu ikon amfani da waɗannan ma'anonin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun tabbata da halitta za ta yi tashabbusi da wani sashi daga cikin wannan ma'anonin, da kamar yadda Hallaj, yadda Shehu Aminci da zaman lafiya a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kan mutanen wannan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo dawwammamen ci gaba a wannan ƙasa ta Ghana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita rayuwar shugabanmu, babanmu, Maulana National Chief Imam, ya ci gaba da tafiyar da ayyukan da yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya kallale wannan ayyukan nasa da azaliya da abadiya. Allah subhanahu wa ta'ala kada ya kawo lokacin da wannan igiya za ta tsinke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير، التكبير.
الله أكبر.
Wato, muna godiya ƙwarai. Ni kaina na lura da yake wucewa da mana sai ga kowa ya shiru. Kamar yadda wani malami ba wani babana ba, ba a da yake cewa kowa sai ya cit, kowa ya cit. Yana sauraro. Har da ma waɗanda ba su iya fahimtar abubuwan da ke karantowa. Amma wani izafi na tare da shi da yake sa su kowa sai shi yana. Sai ƙara fahimta abin da yake faɗi. Allah ya ƙara masa fahimta, ya ƙara masa daraja. Ya kwanakinsa. Irin abin da ya gani ga sifar National Chief Imam yake yawaita ambatawa, musamman ma wurin yawan shekaru. Na roƙon Allah da irin ƙaramin shekarunsa na yanzu, Allah ya masa ja kwanakinsa har ya shi ma ya kai irin shekarun na malam shekara 102 da abin da ya wuce haka. Allah masa hakan nan da sauran malumma. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Akwai ɗan sanarwa na maulidayya. Akwai maulidi na Nima 14 July, wanda shi ma za a yi shi 4 December, ƙarfe 9 na dare za a gudanar da wannan. Akwai maulidi na Duruwa Rahama Town, 18 December, shi ma da rana lokacin Asabar ƙarfe 1. Akwai maulidi kuma na Amore na da Accra, wa maulidi Sheikh Ibrahim kenan, radiyallahu ta'ala anhu, kuma 19 February, shi ma wanda za a yi ne a Amore na Accra, 9 p.m., ƙarfe 9 na dare. A haka nan akwai maulidi na Ashama, za a yi shi kuma St. Mary's Park daga Ashama, shi ma 8 of January, 9 p.m. na Asabar da dare. Akwai wani yunkuri da aka yi, wanda suka sake wani yunkuri kuma a kan Tijjaniya suka tashi da kafa makaranta daga nan ga ajin farko. Lokacin da suka nemi taimako na kafa tubali na farko na asali na wannan makarantar, wasu jarumai masu taimaka ma Allah sun ba da nasu taimako. To shi ne ake son a waiwaye su da abin yabo. To su zan kira sunansu, to amma bayan an kira sunansu, malamin da ke da abin zai yi miƙa musu wani hoto ne da aka yi don su ga cewa an yi wa ma'ana. Da farko daga cikin ayyukan da ke amna shi ne baban namu, limamin gabaki ɗaya, da muke kawo mu, abin nuna mu, National Chief Imam, Imam Sheikh Dr. Usman Sharubutu, wanda ke bi Sheikh Mustapha Ibrahim Al-Kuwait, wanda ke bi Sheikh Abdulkadir Tahir, ɗan uwan Sarkin Barbawa, wanda ke bi Alhaji Hassan Andani, wanda ke da chairman amma ya wuce. Honorable Yusuf Saja yana daga ciki, MP na Ayawaso North, Mr. Alhaji Umar Faruk, shi ma ya taimaka. Alhaji Sheikh Malam Dan Alfa ya ba da nashi gudunmawa. Honorable Jami'ai, shi kuma communication officer na NPP, shi ma ya ba da nashi gudunmawa. Sheikh Abdulrahman Gonda, shi ma ya bayar. Sannan daga ciki kuma akwai Hajiya Hawa Jibril, Magajiyar Faila. Magajiyar Faila da kuma da nata. Wannan shi sanarwa wanda akwai. Yanzu za mu kai ga asali abin da ke ba wannan zaman ma'ana. Shi ne haihuwa. Za a haifo mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ina so a wannan gaban nan ku yi zama da kyau. Abin da zan nema Ba zan so ku gani ba kamar da muka saba. Za mu nuna ladabi matuƙa da malamin nan, babban malamin da zai mana haihuwa. Kamar shekaru da sun wuce, abin da nake kyama ba na so ina gani shine abin da ya so ya yi kama da raini ga babban malami. Ina kyaman in ga malami don za ka mai kyauta sai ka jefe shi da kuɗin. Kada ka zo kanka, idan wani ma kyauta in ya raina ka zai baka kuɗin sai ya jefa maka. Amma wanda ya haifa mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wani haka za ka nuna ƙauna, amma sai ka tsaya sai ka jefe shi da kuɗin, bai da wannan ba. Don haka nan ina hadimai ko ajiye mana wani akwati, samu tebur ko wani abin da ajiye su gefe daban-daban cikin ladabi don Allah matasa, cikin ladabi. Idan ka yi ƙaunar Annabi da soyayya gare shi, don an haifar maka shi, za ka zo ka ba da wani abu, ka tsaya nan ka sa cikin girmamawa, ka sa cikin wannan akwati. To za mu yarda da yadda a kewaye malam har ya sa samun faraka ya samu yi mana zance yadda muke so ba. Wannan shi ne abin da ke nema. Dama kuma na riga na muku godiya ƙwarai, kuma ruwan da ya daidaita na yi ya ban sha'awa ya sosai. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. Lokaci yanzu a Shekul Fadal Zaim Harkar Tijaniya, Sheikh Abdul Wadud Harun.
Ka ɗauke su kuma su
Shi ne zai zo
Ka gani?
Ya mana haihuwa, amma ga al'ada akwai shimfiɗin da ake masa. Ina jazakallahu khair. Masha Allah. Ahlan wa sahlan.
على خير الخلق وهو منير، سما لك شوق لا تهين قصير. محمد محمود المقام منبأ، وآدم دين والبشير نذير. كلام قديم ليس حرفا وإنه لوحي وباري العالمين مشير. ولا اسم ولا فعل فرق كلامه عن السمع والتعبير وهو غبور. بل أمر مضى مستقبلا كان لم يكن يضارع وهي الغير وهو خبير. تلقاه خير العرب وهو مبين، بنى قبة الإسلام وهي قصور. فكسر أصناما بفضل وضمنا إلى حزبه جزما وتم سرور. فقسم برفع خصه بنيابة، وآخر محفوظ وذاك جزور. تعرف فيه الحق وهو منكر، وهو مبتدأ الكونين وهو أخير. وأسماؤه أعلام أشخاص عندك، ومهما تراني فالرسول ضمير. فإني به الموصول وهو إشارتي، به وإليه فالمشير منير. هو الفاعل المرفوع بالضم نائبا عن الحضرة العلياء وهو جدير. وقد تم فعل المصطفى وهو ناسخ، نبي لكل الأنبياء سفير. ترى كل مفعول بفعل محمد، وحالي وتمييزي إليه يشير. تلاميذة الشيخ التجاني فاصبروا. لا تلاميذة الشيخ التجاني فاصبروا. على كيد أعداء مدى الدهر تنصروا. فما ضركم جهل الجهول وقوله فالأمر لله فاصبروا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا سواه ضعيف عاجز غير قادر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولو جل قدرا فالإله المقادر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أراكم ملوك الأرض لا شك فازهدوا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فدنيا كآلام المنام تبصروا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقل للذي ينهى عن الوجد أهله إذا لم تذق معنا شراب الهوى دعنا، فإنا إذا طبنا وطاشت عقولنا وخامرنا خمر الغرام تهتكنا. فلا تلم السكران في حال سكره، فقد رفع التكليف في سكرنا عنا. أنلزمها بالصبر وهي مشوقة، وهل يستطيع الصبر من شاهد المعنى؟ أيا هادي العشاق قم وحد قائما، وزمزم لنا باسم الحبيب وروهنا، وسل سرنا في سكرنا عن حسودنا، وإن أبصرت عيناك شيئا فسامحنا. يحركنا ذكر الأحاديث عنهم، ولولا هواهم في الحشا ما تحركنا. ألم تبصر الطير المقفص يا فتى، إذا ذكر الأوطان هن إلى المغنى، ففرج بالتغريد ما بفؤاده، فتضطرب الأحشاء للحس والمعنى. كذلك أرواح المحبين يا فتى، يحركها الأشواق للعالم الأصنع.
إذا ذكر الأوثان هن إلى المغنى.
بنجم الهوى في المصطفى صار مولدي، فما زلت في دعوى متجدد. بنجم الهوى في المصطفى صح مولدي، فما زلت في دعوى متجدد. فيا من له قلب لأوصافه السديد، خذوه بامتداء الهاشمي محمد، خذوه في امتداء الهاشمي محمد، عجائب لا تنفك تنمي وترسخ. سلا قلب من يسلو وقلبي ما سلا، وعن كل شيء ما خلا حبه خلا. يعز علينا أن نقيم وترهلا، خفاف المطايا نحوه تسمو الفلا، خفاف المطايا نحوه تسمو الفلا، وليس لها إلا العقيقة منوخ. إمام هدى لولاه ما عرف الهدى، أتى والورى في الجهل قد بلغوا المدى، فردهم بالعلم عن سبل الردى، رهيب فناء الفضل والعدل والندى، رهيب فناء الفضل والعدل والندى، علي منار القلب والفخر والذكر.
Abin da kusa kara ban son ga wani da phone ya zo gaban zai ɗauki hoto. Kowa ya saurari da Allah. Idan kun shigo da kuna da kuna da kowa ya ne yake. Kowa ya.
الحمد لله جل وعظم كبرياؤه وتبارك اسمه ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. Na miƙa sallama zuwa ga mahallin walid, walidi wa walidi daulatina, الشيخ حالا ومقالا، شيخنا الذي عرفناه بالدعوة إلى الله خالصة، عرفناه بالدعوة إلى الله خالصة، عرفناه بجمع شمل المسلمين، عرفناه بتربية المريدين وترقيتهم وإرشادهم، عرفناه بكل هذه الخصال من الخصال المحمدية وأخلاق النبوية، حتى إذا أردت أن أثني إليه بكلمة لا أستطيع أن أوفي بما يستحق، ولو عشت إلى قيام الساعة، لو عشت هنا إلى قيام الساعة. والدي الشيخ عثمان حفظه الله، سفير الأولياء مولانا أمير دوغمبا الحاج عبد القادر، نائب كوماسي، والدتنا عافيو، ضيوف الكرام، na mika sallama zuwa gare ku, hasatan babban malaminmu Doktor Makari. Ajaban, gashi an tura doktoci gaban Abdulwadud, ga Dr. Junaid, ga Dr. Hamza, ga Dr. Makari, sannan a ce ni in yi magana bayansu. To amma cikin Annabi la'alla ba zan rasa wani abin da zan faɗi ba. Sha'iri na cewa: ولو قبل مبكاها بكيت صبابة، بسعودها شفيت الناس
على تندمي، ولكن بكت قبلي فهياج للبكاء.
بكاها فقلت الفضل للمتقدم. Akan haka na cewa Allah ya saka musu, Allah kuma ya biya bukatunsu. Ba shakka cikin zantukokinsu akwai gina wa kifaya. Shi yasa ba dan so in ɗora zance mai tsawo ba, sai dai cewa ainihin nukta da nake fahimta a cikin zancen Dr. Makari shine Allah ya ba mu kyakkyawan shugaba wanda koyi da shi rabanta ne. To ina masala zancen Shehu da'iman yana ce mana a diwani: وذا عجب كالعيس والماء فوقها تموت ظماء ما تنال سبيلا. Wanga zancen nawa da zan yi, za ajabin zance ne mai ban mamaki. Mamakin wanga maganan kamar waton is raƙuma ce, walma'u fauqaha, ga ruwa kanta, tana kayan ruwa, amma wayo raƙuman nan da ke kayan ruwa, ta mutu, she ta mutu zima don ƙishin ruwa, ma tanalu sabila, ba ta samu hanyar da za ta sadu da ruwan nan ba. Ta rashi jagora wanda zai ja ta zuwa ga manufa, shi ne dalilin da ya kashe ta. In an tambaye ka me ya kashe raƙuman nan, ka ce ƙishin ruwa. Kayan me take yi? Ruwa. To kaga haka kai ma bawan Allah, in ka rasa shugaba wanda zai kora ka ya ja ka zuwa ga hanya ta farki na gari, haka rayuwanka zai kasance. Allah ya kiyaye mu.
Maulanmu Sheikhul Islam bai gushe ba yana cewa, wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Wallahi ma aflaha man aflaha, wanda ya rabanta ya samu yanda yake so a rayuwa, bai rabanta ba shaida ya ɗauki kanshi ya haɗa da wanda ya rabanta. Bi ma'ana, iza rafaqta sa'idan asbahta sa'idan, wa in rafaqta salihan asbahta salihan, wa in rafaqta aliman asbahta aliman, wa bil aks. To mu Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu shugaba, ya ba mu gwarzo wanda ko ina ya isa a yi ishara zuwa gare shi, shine babanmu National Chief Imam. Allah muke roƙo ya ƙara mana nisan kwanan shi, Allah ya ja rayukan shi ya je nisa har ya samu maƙasid da ke gaban shi duka ya iya ya cika su. Da'iman ina faɗa in zan yi tarihi na maulidin Annabi, nukan ɗauko littafin nan Attajul Jami' lil Usul fi Ahadisir Rasul, she in zo wurin tafsiri, in ka buɗe suran nan na Tabbat Yada Abi Lahab wa Tab, ya ishe ka kai mai hankali, kai mai rabo, ka yadda da maulidi, ka shiga cikin masu maulidi. Sabida Abbas ya yi ru'ya, ya gan ɗan uwansa Abu Lahab a kwana, in ka duba cikin littafin ka gan shi haka. Ya yi mafalki ya gan shi, ya tambaye shi, da ka je lahira, yaya lahiranka? Ya ce, ina cikin wuta, amma in daren Litini ko ranar Litini ya kai, azaba da ake mini ana sauwaƙa min azaban, kuma waɗannan yatsu nawa biyu tsakankaninsu nukan samu ruwa ina tsotsa. Sai ya ce mai, wannan da na samu ban same shi ba she don ‘yanta Suwaiba da na yi, yayin da ta bani labari Suwaiba kuyanga ce na Abu Lahabi, ta kawo mai labari matan ‘yar uwansa Amina ta haifi ɗa namiji, ya yi murna ya ‘yanta ta, ita kuma ta shayar da Annabi, tana cikin waɗanda suka shayar da Annabi, to a kan haka ake sauwaƙa mai. To shi ne wani malami babba masanin hadisi ke cewa wannan kahuri kenan, wannan baya sallah, wannan maƙiyin Annabi ne, bai son Annabi, amma ya rabanta da wani abu don ya yi farin ciki an haifi Annabi. To yaya kai ɗan uwa wanda kake mai kaɗaita Allah, mai bin Allah, da kai farin ciki da cewa ga lokacin da aka haifi Annabi Muhammad ya gabato?
إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا.
To ka gani, in Litini ya kai duka azaba da ake mai ana sauwaƙawa, in 100 ne ana rage 50. Don me? Don farin ciki da ya yi da tahowan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kan haka ina ba da bushara zuwa ga 'yan uwa, mu yi farin ciki da haihuwan Annabi, mu yi farin ciki da maulidi, mu yi murna da maulidi, mu kauce wa duk in kana neman mutum mara daɗin kai duniya, ka kama wanda ke ƙin maulidi. Na faɗa kamar yadda Malam Harun ke faɗa Alhafiz, wai uba ne yake da ɗiya biyu, amma ɗan nan shi sa mai suna ɗan wuta.
Wannan ɗa ɗaya ya sa mai suna ɗan aljanna. Ɗan wutan nan da ya tashi she yana ayyukan 'ya'yan aljanna. Wannan ɗan aljanna da ya tashi she yana ayyukan 'ya'yan wuta. In an tambaye ka su biyun nan, wane ne ɗan wuta, wane ne ɗan aljanna? Kaga ɗan wuta ya zama ɗan aljanna, ɗan aljanna ya zamo ɗan wuta. Ashe maksadi ba suna ake aiki da shi ba, ba suna ba, me sunan ya ƙunsa. Allah ya saka. Wannan shine abin da ake nufi. Shi yasa in an ce maulud, a bincike mu me muke yi wurin maulidi. Kur'ani muke karantawa da hadisai na Annabi, mu rinka ambatan sunan shehannanmu muna jin daɗi. Iya maulidi ke. Wannan ko in ka duba a shari'ance, shari'a ya yadda da ita. To a taƙaice dai, da yake lokaci ya ƙure.
اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ina cewa walidin da ya haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sunan shi Abdullah. Uwar da ta kawo Rasulullahi a duniya sunanta Amina. Kuma Allah ya ƙaddara an yi aure irin auren zamanin, kuma an yi bina'i da ita, ya yi munasaba ranar Juma'a a cikin watan Rajab. Kuma ana bina'in nan gari ya waye, duk mai hankali ya san an ɗauki cikin nan na Rasulullah. Sabida alamu da ake gani a goshin nan na Sayyidi Abdullah, shi aka ga alaman nan baya nan, bi ma'ana matan Abdullahi ta ɗauki cikin nan na Rasulullah. To ciki ya yi wata 1, wata 2, yana kai wata 2 nan ne ya dace da ɗaukan cikin, ta yi ru'ya, ta yi mafalki, tana kwance ta ga wani babban itace, ga taularu kan itacen nan tuli masu ƙyalƙyali, ga taularu ɗaya ya ɗara duka haske. Tana cikin kallon taularun nan, she taularun nan ya tsinko ya faɗo cikin ɗakinta. She ta firgita ta falka a kwana, she ta ba mijin nata labari. Mijin nan nata sai ya kama ta ya kai ta wurin wani malami masanin mafalki, ana ce mai Utab. Wanga malamin shi ya fasarta mata mafalkin, ya nuna mata itacen nan da ta gani ba shakka Annabi Ibrahim ne, taularun nan kuma annabawa ne a cikin ɗiyansa. Taularu mafi haske taularu ne na annabin ƙarshen zamani. Faɗowan shi kuma a ɗakinta ishara ne da ke gwada ita ce wadda za ta haifi wannan annabin nan. To wannan bushara sun zo gida ita da mijinta cikin farin ciki. Mijin nan sai ya yunkura ya je fatauci don ya samo abin da in an haihu za a ci, za a yi bukin suna da shi. To ya tafi, yana dawowa ciki ya samu wata 2 a okacin uban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu a Madina kan hanyar dawowa. She mala'ikun sama na bakwai ke cewa, Rabbana bakiya nabiyuka yatiman. Qala ta'ala ya mala'ikati inna halikuhu wa hafizuhu aina ma sara. Mala'ikun nan na cewa, ya Ubangijinmu Allah, ga annabin naka da ka ce ba ka yi duniya da lahira ba she don shi ya saura maraya. She Allah ya ce ma mala'ikunsa, ya ku mala'ikuna, Musa Allah, mu za mu halicce shi, mu kuma za mu kiyaye shi inda duk ya kasance. Walidin Annabi ya bar duniya haka yake, nan ƙasan Allah ya ƙaddara mutuwansa. Sha'iri na ce mana, ومن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها. ومن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها. Walidin Annabi ya bar duniya. Lokacin Annabi yana ciki wata 2, a taƙaice watanni ya cika ɗaya ɗaya tara. Wata 9 ya samu ga ainihin ɗaukan cikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina na cewa lamma a hazani ma ya huzun nisa, yayin da abin da ke kamun mata na alamun haihuwa ya kama ni, ya ta ce wani ɗaya bai san da ni ba, namiji wala ta mata, ni ɗaya ce a gida, sai ina jin wani rigima a gidan nan nawa. Ina cikin haka sai na ga bangon ɗakina ya tsage, na ga wasu matattaki dogaye sun sallamo mini. Na to ya yi kyau, hula ni kenan.
صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
To, ta ce na ga wani farin kyalle an wulgo daga sama zuwa ƙasa, na ga wasu mazaje tsatsaye a cikin sarari, a hannunsu akwai waton kaf. Alamu dai ga bako zuwa, na ga tuta an sa ko'ina, kuma an min kashfu, an bani abin sha na sha, na sha abin nan na same shi shine mafi sanyi ga ƙanƙara, sa'ilin ya fi zuma zaƙi, wurin fari kuma ya fi madara fari. Na sha wanga ruwan sai haske ya daɗa ƙaruwa a kaina. Ina cikin wanga hali ne Allah ya ƙaddara aka yaye min hijabi. Na ga mahuɗar rana, na ga mafaɗar rana, na ga tuta ɗaya-ɗaya guda uku. Wannan ɗaya an kafa a mahuɗar rana, wannan an kafa a mafaɗar rana, ɗaya an kafa a kan Ka'aba. Ina cikin wanga hali sai naƙuda ya kama ni, she na haife shi sallallahu alaihi wasallam.
تفضل.
اللهم بجاه حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك. على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك إلهي وسيدي ومولاه. هب لسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أجل ما تهب من التقريب، وامنحه أكبر ما تمنح أهل التهبب والتهبيب. زده بما يليق من واسع عطائك، مما لا يعلمه أحد من ملائكتك وأنبيائك.
واجمع بيننا وبينه صلى الله عليه وآله وسلم كما جمعت بين الروح النوراني والجسد الظلماني بحكمتك البالغة التي تدق عن أنظار الأذكياء، وبقدرتك القاهرة التي لا يتآسى لها شيء في الأرض ولا في السماء. جاز الله عنا نبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا أفضل ما هو أهله. جاز الله عنا ساداتنا الخلفاء الأربعة أبا بكر، عمر، عثمان وعليا خير الجزاء إلى يوم الدين. جاز اللهم عنا القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم أبا العباس شيخنا سندنا ممدنا وسيلتنا إلى ربنا قرة أعيننا حبيبنا وشفيعنا الشريف الحسني الرباني المحمدي الكتابي السني الصوفي التجاني مولاي أحمد التجاني خير الجزاء إلى يوم الدين. جاز اللهم عن خليفته ووارثه وصاحب فيوضاته وبركة وقته وعينه على الإطلاق قرة أعيننا حبيبنا وشفيعنا الشريف الأصيل الرباني المحمدي الكتابي السني أبا إسحاق إنياسي خير الجزاء إلى يوم الدين. جاز اللهم عنا إمام الأئمة أبانا فرفاس الدكتور مولانا الداعية الكبير السعيد الذي طال عمره وحسن أمله شيخنا ممدنا وسيلتنا إلى ربنا خميس الجيش وقائد الركب التجاني مولاي الشيخ عثمان نوح شاربوتو، أمد الله حياتكم وأبقاكم فخرا للإسلام وعونا للفيضة التجانية محمدية. اللهم اجعله ممن دعاك فأجبته، وآمن بك فهديته، وتوكل عليك فكفيته، ورغب إليك فأعطيته، واقترب منك فأدنيته. اللهم صل على Ina na'ibi?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da wannan da muka samu. A mu addu'anmu dai shine zuwa ga shine babanmu wanda yake mai renonmu, wanda yake kasan Ghana duka baki ɗaya muna hannunsa, shine babanmu Shehu wato Nuhu Sharubutu, wanda yake shine National Chief Imam na Ghana duka baki ɗaya. Allah ƙara masa yawancin rai.
Amin, Shehu.
Wannan shekara za mu yi lissafi ya samu shekara 100 kenan da ƙwaya biyu, shekara 2. To Allah ya sa ya samu fiya da haka.
Amin.
Allah ya ba mu albarkarsa.
Amin.
Albarkarsa duniya duka mu samu zaman lafiya. Albarkarsa khasatan Ghana mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abin da ke da damuwa a Ghana duka Allah ya yi mana. Shugaban kasa, Ubangijin Allah ya ƙara masa tausayi zuwa gare mu, khasatan mu kasan. Ubangijin Allah ka nawwara kasan nan da albarkar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma magabatanmu wanda suka gabata, Allah ka musu jin kai.
Allahumma amin.
Wayensa waɗanda sun ka gabata lahira wanda suke khalifofi na maulanmu Sheikh Ibrahim, baban makaranta, babanmu Alhaji Harun, ga babanmu Sheikh Nasiruddin, ga babanmu Garba Hakim, ga sunan, ga sunan duk sun koma lahira. Yau shi kadai sauran mana. To Ubangijin Allah ya sawaita mana ransa. Ubangijin Allah ya ba mu albarkarsa, magabatan kuma Allah jikansu. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. Sannan kuma ga babban yayanmu Sarkin Dagomba, muna ma Allah godiya. Kowa ya sani Sarkin Dagomba ya kwanta da rashin lafiya, wallahi an dai bai tsammani. To amma ga shi nan yau zaune kar, wallahi yana zaune, Allah ya ƙara mai lafiya. Mu duka Allah ya ƙara mana lafiya. Bakinmu waɗanda suka fito nisa, Najeriya, Niger, ko ina, Allah koma da su gida lafiya. Mu ma da muka fito ko ina da ina a buguguwa na Ghana duka baki ɗaya, kamar su mu kuma shi muka fito, Allah sa mu koma lafiya. Kowa dai ko gidanka ka fito ka zo cikin wannan taro, Allah sa ka koma gida lafiya. Albarkar Salatul Fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima.
ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Za koma baya. Ku yi ladabi, manyan maluman nan za su tashi.
Ya kamata, Alhaji, sannan fa nan ya kamata su yi aiki.
Na malike ke.
Giwa ce ga.
In dai ka zo nan, ka zo nan. Ina so hoto, ina so hoto.
Na gode.
Alhaji Baba, Alhaji Baba.
Ga wani shafin moto. Saboda dai shauki wani zai saka shafin moto da agogo duka. Idan ka rasa agogo ka zo. Yawwa. Inda kun tafi da shi gida da wani abu ya same ku.
Muku albarka.
Ai, na caja iPhone na fari.
Cajan farin nan. Ai kai wanda ga na baka, wanda na baka na kai ne.
Yanzu kuma
100 charger ne.
Kai kai zan ba wannan.
wani ya
So, sa kai wurin information desk. Wanda ke da alwala, yana so a yi sallah ne shi kai kawai. A samu wani limami kawai tsaya so a yi sallah, masu malam da sun wuce gida. Wanda kuma ke so ya je da sallarsa gida. Wanda ke so ya sallah nan sai a samu wani almajiri ya tsaya gaba a yi sallah. Amma ku tuna sai kun yi alwala fa. La salata bi ghairi wudu. Ba sallah ba alwala. Da shi kan da ba ka alwala, kar kai sallah, ka je gida.